Jawabin da Abba Kabir Yusuf ya yi bayan an rantsar da shi, tabbas wannan abu ya yi matuƙar burge mutane, inda mutane suka gane cewa lallai ba a taɓa yin gwamna irin wannan ba. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Sabon gwamna kuma rantsatse, wato Abba Kabir Yusuf, ya yi wani jawabi bayan an gama rantsar da shi, wanda kuwa wannan abu ya yi matuƙar burge mutane, inda mutane suka gane cewa lallai Abba Kabir Yusuf ba a taɓa yin gwamna irinsa ba a jihar Kano. Don kuwa Abba Kabir Yusuf ya yi jawabin da babu gwamnan da ya taɓa yin sa a jihar Kano, inda yake cewa, ya ku al'ummar da ke jihar Kano, ku tsaya ku nemi ilimi, domin kuwa ilimi ne zai kawo ka inda nake. Inda ya ƙara cewa komai fa sai da ilimi ake yi, hatta wai ka ce kasuwanci za ka yi, to shi ma dai kasuwancin ka san dole sai da ilimi za ka yi, don kuwa idan baka da ilimi ba za ka taɓa ci gaba ba. Don kuwa Abba Kabir Yusuf ya kawo misali da Dangote, inda yake cewa shi ma Dangote ya fara kasuwancinsa ne tun yana ƙarami, yanzu ga shi nan ana sako shi a jerin masu kuɗi da ke ƙasar Najeriya. Don haka kuwa ka tsaya ka yi ilimi, wannan shi ne kawai. Sannan kuma bayanin Abba ya ƙara cewa makarantu za su koma free education domin ɗan jihar Kano ya amfana da su. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jawaban da Abba Kabir Yusuf ya yi, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.